In sai an gani ne duk makaho ba zai azumi ba kenan. Yayin da aka ce an ga wata, to ka ɗau azumi yayin da aka ce an gani an ɗauka. Wata ba wanda zai ce ka ɗau azumi ranar 28 ko da tara, za ka ga dai ya cika ne 29, gobe a ce maka 1 ga wata, ko ya kai 30 Sha'aban gobe ko a ga wata ko kar a ga wata, ka san za a tashi da azumi. Ballantana muna da wakilai a tsari na ulul amri na addini masu kulawa da wannan ɓangaren na malamai da sarakuna, sai sun tantance sun tabbatar. Mu mutanen cikin gari musulmi da za a yi bindiga a ce an ga wata, ba mu san ijtihadi da ƙoƙarin da suke su tabbatar mana da ganin watan nan ba. Wani aiki ne Allah ya ɗauke mana ya ɗora wa wasunmu, sai mu tsaya abin da aka tabbatar da shi mu bi. Kuma ya inganta annabi ya karɓi ganin wata kamar yadda aka ji huɗuba da mutum ɗaya. Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, balarabin ƙauye, ya ce na ga wata. Annabi ba sanin sayi ba, musulmi ne daga ƙauye izo. Manzo Allah ya ce, ka ga wata? Ya ce ya ga wata da yamma. Ka shaida Allah ɗaya ne? Ya ce na shaida Allah ɗaya ne. Atashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. Ka shaida Muhammadu Rasulullahi ne? Ya ce na shaida. Take manzo Allah ya ce, Bilalu, yi kiran sallah ka sanar da mutane gobe kowa ya tashi da azumi, ma'ana buga bindiga gobe azumi, ba rigima. Amma wajen ajiye azumi ne sai an samu shaidu mutum biyu adalai. Idan aka samu mutum biyu suka tabbatar sun ga wata, musulmai adalai masu hankali, annabi ya ce a sanar gobe sallah. Ko da azumi 29 ne an samu nukusani, in kuma ya cika dama ko a gani ko ba a gani ba, gobe 1 ga watan Shawwal. Saboda haka 'yan uwa, an kore mana jidali, dukkanin mu mu hutar da kanmu. Kuma idan mutum ya ce sai ya ga wata, da Allah ya ce faman shahida minkum shahra, ko hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi, to ru'yan nan da shahida ɗin nan tabbatarwa ya gani shahida ne. A gani a tabbatar a gaya maka kai baka gani ba ka yadda ka bi, shahida ne. Wani ya gani ya tabbatar ya gani, kai ma ru'yatu ta hau kanka ka gani, azumi ya zama wajibi gare mu. Saboda haka idan mutum ya ce sai ya gani, irin yadda ake a ƙauye, ƙauyen ma na ƙayayau, a ce sai an ga wata za a yi azumi. To idan aka tafi da musulunci a haka, kaga makaho babu azumi a kansa kenan, dan shi baya gani. In sai an gani ne duk makaho ba zai azumi ba kenan. To shi ko azumi wajibi ne kan mai ido da makaho. Ashe tabbatar da ganin da aka ji riske ka shine ganin, shine kuma shahudin. Don haka mai waƙa yake cewa idan baka ga jinjirin wata ba, to ka miƙa wuya ga waɗanda suka gani, ku yi azumi tare ku ci tare. Su sun gani sun yarda sun gani, kai ka an zo an taru ana ganin wata, ana ta dubawa a yamma, duk kowa ya gani, kai kuma baka gani ba, kayi kayi baka gani ba, duk mutan unguwa sun gani. Za a tashi da azumi gobe koko dan baka gani ba ba za a tashi ba. Azumi za a tashi da shi, kuma kai ma dole ka tashi da shi domin mafi yawan mutanen unguwa sun gani. Saboda haka yan uwa, Allah muna roƙonsa ya ba mu ainihin dacewa da sunna ta manzon Allah.